Assalamu alaikum, sunana Binta Ibrahim, woman leader ta KDF. Sakamakon gayyata ta da aka yi taron ƙungiyar manoma da makiyaya ta jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, wanda ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda ya halarta ranar Talata 13 ga watan 9 2022. Bayan wannan taro, sai jita-jita suka yi ta yaɗuwa cewa na koma tafiyar gidan Dr. Dikko Umar Radda. To, wannan magana ba gaskiya ba ce. Na halarci wannan taro ne sakamakon sarautar da aka yi manta sarauniyar kiwo. Har yanzu ina cikin tafiyar gidan Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Sai mun ji daga gare shi inda aka dosa, inda ya ce a dosa can muka nufa insha Allahu.